Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 6. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku sai nan Hajiya Majdiya ke yi da Ammi. Dan tuntuni take son su jone su zama ƙawaye, amma Ammi ce dai bata mai da hankalinta ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ita kuma ba komai ya sa hakan ba sai sanin uwar gidanta Jona suke da Hajiya Yaya. 5 and 6 ne. Ko bikin nan ma dan na matar 'yar tsakiyar ce shi yasa Hajiya Yayan bata zo ba, saboda suna matuƙar adawa da juna. Ita ta tsakiyar kuma aminiyar Hajiya Basariya ce, don tun da sassafe ita ma tana nan Zariyar da yaranta. Kuma kwana za su yi, don har Abuja inda za a kai amaryar ma za su je. Ƙorafin da take mata ne ya sa Ammi ba masu Manal damar cin abincin. Amra ce ta zuba ma Ammi, sannan ta zuba musu. Manal kuwa cewa ta yi ta ƙoshi, Hajiya Majdiya ce ta ce mata, "Haba ɗiyata, kada ki min haka mana. Idan kuma ba kya son shi ne, sai na canzo miki wani ko kuma na dafa miki yanzu yanzun nan." Da sauri Manal ta ɗauki spoon ɗin ta fara ci. Haka ya sa Amra ta kwashe da dariya. Suna cin abincin, Ammi da Hajiya Mardiya na fira, sai ga wata budurwar yarinya ta shigo ɗakin. Za su iya zama sa'ani da su Manal. Ta yi kyau cikin wani leshi da nake kyauta zaton ankon Ta yi kyau cikin wani leshi da nake kyauta zaton ankon su kenan, don 'yan mata da yawa na da shi a wajen bikin. Tafawa suka ɗan yi da Amra, alamar sun jima da sanin junansu sosai. Sai kuma ta ɗan zunguri Manal cikin tsokana ta furta cewa, "Kurman Ammi." Hararta Manal ta ɗanyi duk da babu wani sabo na Hararta Manal ta ɗanyi duk da ba wani sabo suka yi ba gaskiya. Dan ko gidan suka je, iyakar Manal ɗin da su gaisuwa ne. Cikin dariyar ta gaishe da Ami yayin da Amra ke faɗin, "Amma fa sunan nan ya dace da ita sosai. Najuwa, wala kin iya saka suna Allah." Dariya Ami da Hajiya Mardiya suka sake yi. Nan da nan suka ci gaba da tsokanar Manal ɗin ita da Amra. Bayan sun tsagaita, ta dubi maman nata tana faɗin, "Ummi, Uncle Rafiq fa ya iso." "Oh, masha Allahu, ya ƙaraso? Da alama gudun nan nashi na tsiya yayi kenan. Yana ina?" Yarinyar ce ta ce, "Na kai sa ƙaramin falon ki, wai yunwa yake ji. Sai ya ci abinci wai zai fita wajen ɗaurin auren." Yar dariya ta tana faɗin, "Acici kenan, mala'ikun tauna. Ga ki, dama na haɗa masa abinci ai. Idan kin ɗauka sai ki rufe min kicin ɗina, sai ya gama sai na zo mu gaisa." Amsa tai tana miƙewa, sai kuma ta kalli su Amra. Ku taso mu je kun ga kun Ku taso mu je, kun zo kun wani ƙunshi a nan. Amra, kar fa ki bari Manal ta koya miki halinta. Da sauri Amra ta kalle ta, kana ta sheƙi da dariya, kana ta ce, "Da na ga ta kaina. Manal fa ko mai jego ba za ta faɗa mata zaman ɗaki ba. Magana kuwa takan iya yin sati ba ta yi da kowa ba." Hararsu Manal ta ba tare da ta motsa ba ko yin magana ba. Ganin haka suka fahimci ba za ta je ɗin ba. Don haka Najima ta yi saurin kai ƙararta wajen Ammi. "Ammi, kin ga wai ba za ta je ba." Kallon Manal Ammi ta dole ta miƙe ba don taso ba suka fita. Kicin ɗin ta shiga ta ɗauki basket ɗin da aka shirya kayan abincin, sannan suka bi ta wani ƙofa. Roƙonsu take yi akan su je kai amarya Abuja don Allah. Yayin da Amra ke bata amsa da ba su zo da kaya ba. Daidai za su shiga take cewa ba ga nata kayan ba, ta san za su yi musu ai. Ko kuma idan za su wuce Abujan su tsaya a Kedi a ɗinka musu kayan. Shigar tasu ya sa babu wanda ya bata amsa. Falo ne ƙarami amma ya yi kyau sosai cikin tsari. "I'm sorry uncle, na barka kana jira ko?" Ta faɗa daidai tana ƙarasawa gaban mutumin da ke zaune ya ɗan juya ma ƙofa baya, ta yanda ba sa ganin fuskarsa da kyau. Juyawa ya kallo inda take cikin sigar harara, sai idanuwansa a cikin na Manal. Kuwa ta tsaya kamar wanda aka buge mata ƙafafuwa da sanda. Haka ma numfashinta sai da ya yi rawa. Shi ma ɗin da wani kalar mamaki ya zuba mata idanuwansa har yana ɗan waro su waje, ya kasa ɓoye mamakinsa. Sai yanda ya ɗin ya saka su Amra kallon Manal ɗin su ma cike da tambayoyi. Labbansa ne suka motsa a hankali ya faɗi abin da su dukkansu ba su ji ba. Yayin da Najima ta furta cewa, "Uncle, ko ka san su ne?" Maimakon amsa mata sai ya saki wani irin ƙayataccen murmushi kawai da kai hannunsa ya shafo siririn sajensa.
Kana ya lamshe idanuwansa da kau da kansa gefe. Ita ma Manal janye nata idanuwan ta a hankali daga gare sa. Sai kuma ta juya da nufin fita. Najima ce ta riƙo ta da sauri tana faɗin, "Kin ma isa madan. Dawo ku gaisa. Ai mu wannan abin farin ciki ne a gare mu, Uncle Rafiq da budurwa a yau." Ta sauri Manal ta harare ta tare da faɗin, "Aka faɗa miki?" "A'a, ba sai an faɗa mana ba, komai ya bayyana kansa ko Amra?" Ta yi maganar da kallon Amra da duk jikinta ya sanyi. Murmushin yaƙe Amra ta mata tana faɗin, "Aikam. Gara dai mu sani." Manal za ta yi magana suka ja hannun da suka ƙarasa cikin falon, dole ba don taso ba. Zama suka ita da Amra. Yayin da Najima ta duka gabansa ta haɗa masa abinci. Shi ko ya zuba ma Manal idanuwa ko ƙiftawa baya yi. Ita kuma da ta ɗago ta ga ita ɗin yake kallo sai ta ɗan harare sa. Shi kuma sai ya saka mata murmushi. A haka Amra ta gaishe shi ya amsa mata cike da basarwa kafin ya maida dubansa ga Najima. Cikin sigar tambaya yi mata nuni da Manal. Juyawa ta yi ta kalle sa ita ma da ‘yar dariya a fuskar ta, kana ta ce, "Ƙawayena ne kuma ‘yan uwana." "Mhm, ya yi kyau," ya faɗa yana maido da kallonsa kan Manal dai. Hakan ya sa cikin dauriya ta sake tsoke fuskar ta kana ta ce masa, "Ina yini?" Kansa tsaye ya amsa mata da cewa, "Ya gajiyar tafiya da ƙin amsa min waya?" Ci ta kamar ta ja abu ta wulla masa a bisa kansa, amma sai ta daure ko don su Najima. A tare ta kalle sa bata ce hmm. Shi ma hum ɗin ya faɗa yana ɗaukar spoon ya fara cin abincinsa. Oh oho, mu kam dai an saka mu a duhu. Uncle, please kai mana bayani. To uwar gulma an kiɗin ga ƙofa, maza maza ki kama gabanki, idan na gama zan nemo ki. Anti ma ki ce ta hutar da kanta, ma gaisa bayan ɗaurin auren. Oyo, korar mu ma ake yi? Kin ga Amra ta so mu ware to ko? Da yi magana tana kama hannun Amra suka nufi ƙofa. Miƙewa ita ma Manal ɗin ta dan ba za ta iya yadda su bar su su biyu ba. Sai ta ga shi ma ya miƙe tsaye idanuwansa a kanta kamar zai cinye ta da su. Fuska ta ɓata sosai kafin ta kalle sa babu wasa ta ce masa, "Ka san fa bana son irin haka ko?" Kansa ya ɗan risinar gefe yana murmushi da raba idanuwansa a kanta. Cikin raɗe-raɗe ya ce mata, "Sam, ban sani ba, sai dai yanzu sai ki faɗa min ko?" Hararsa ta sake yi za ta raɓa sa ta wuce, ya saurin shan gabanta yana ƙara faɗaɗa murmushinsa. "Allah idan kika ce sai kin fita tare za mu fita ne. Kuma duk inda kika shiga sai na bi ki a gidan nan, kin san ni dai kin san ni ko?" Ɗagowa ta da mamaki ta kalle sakana ta ce, "Ka bi ni fa." "Yes, gwada kuma ki gani. Kin san dai ni na fi mayan ƙarfe, ai gara ma kawai ki koma ki zauna malama." Kanta kawai ta girgiza a zuciyarta tana faɗin, "Kai, gaye ɗin nan bala'i ne." A fili kam sai kawai ta koma ta zauna a kujerar da ke kusa da ƙofa, dama a nan ta tashi. Ajiyar zuciya ya sauke shi ma tare da komawa ya zauna a inda ya tashi. Sai da ya ɗebi abincin zai kai bakinsa sannan ya ɗago ya kalle ta. "Bismillah." Kanta ta girgiza masa kawai bata ce komai ba. Shi ma sai bai damu ba ya ci gaba da faɗin. "Ina sa Anisa?" "Gida," ta faɗa a taƙaice. Kansa ya jinjina kawai shi ma sai kuma falon ya ɗanyi shiru. A can ƙasan zuciyarsa wani irin farin ciki ne ke ɗawainiya da shi. Har dai ya kasa dannewa sai da ya furta cewa, "Ashe ma ni a gida nake farauta ta amma ne ta wahalar da kaina. Ya kuke da su Najima?" Ɗagowa ta ta ɗan kalle sa ganin shi ma ita yake kallo sai ta mai da kanta ga wayarta kawai. Zama da muskilin mutum sai dai haƙuri. Shikenan tunda ba za ki sanar min ba. In ta yi wari na je. Bara na faɗa miki nawa alaƙar da su. Mahaifiyarta yayata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ni ne autan ɗakin su. Shi yasa kika ji Najima na kirana da uncle. Har cikin ranta sai da ta ji tashin hankalin alaƙar tasu. Amma sai ta dake a taƙaice ta ce masa, "Masha Allahu." Murmushi ya ɗan girgiza kansa kaɗan, daidai nan Hajiya Majdiya ta yi sallama. Amsawa ya mai da dubansa ga ƙofar tare da bata izinin shigowa. Ko da ta shigo idanuwanta a kansu, fuskarta kuma ƙawata da murmushi. "Auta na kasa haƙuri ne, yanzu Najima ta je mana da wani daddaɗan labari." Murmushi ya yi kana ya ce, "Amma wannan yarinya da gulma take anti." Cikin dariya Hajiya Majdiya ta ce masa, "Ai ni gulmar tata ta biya ni." Kai, Idan hakan ta kasance zan yi farin ciki matuƙa Rafiq. Kaga tuwo na mai na kenan, Allah ya tabbatar da alkhairi dai. Ko kunya babu ya amsa da cewa amin anti. Sai ki ta taya ni da addu'a don gimbiyar har yanzu ta ki bani babban fili ko da na zuwa gida ne a sanni. Kuma shekara ɗaya kenan muna tare. Kai haba, shekara ɗaya fa. Wai ko dai dama ita ce kake faɗa mana ni da anti babba kwanaki wadda kuka haɗu a Jos? Rafiq ne ya murmushi kana ya ce tabbas ita ce anti. Anti Majidi ya ce ta yi murmushi kana ita ma ta ce ikon Allah. Ni ashe ma abu a kusa da ni yake haka. Karka wani damu kanka, Manal yarinyar kirki ce kamar yadda kai ma kake mutumin kirki. Na tabbatar ita ma za ta so ka. Ko kunya babu ya kalli Manal yana wani ɗaga gira tare da faɗin wai haka. Da sauri ta ɗauke kanta, zuciyarta na wani irin bugu da sauri da sauri. Yayin da take jin wani irin takaici na yadda ya ɗaure ta gaba ɗaya a wajen matar da take matuƙar ganin girmanta da ƙimarta. Ya ilahi, Arke kuwa yana da hankali? Ta ayyana a zuciyarta tana jin kamar ta saki kuka. Ita sai ma ta ji tausayin Hajiya Majdiya ɗin yadda take ta farin ciki kamar an ce an aura masa Manal ɗin. Bayan ficewarta ne ta kalle su da idanuwan da suka kaɗa don masifar da ke cikin ranta. Sai dai tana motsa baki za ta yi magana ya miƙe yana dariya. Ko ma me kike son faɗa ki haɗiye abinki, ni na tafi wajen ɗaurin aure. Allah ya sa mu ma a zo namu nan kusa. Ya yi ficewarsa yana kashe min ido ɗaya ga dariyar rainin wayo da ya fita yana yi. Yana fita bai fi da mintuna 2 ba kafin Manal ta gama tattaro abin da ya dunkule mata numfashi, Najima da Amal suka dawo. Rungume ta Najima ta tana farin ciki wai za ta zama matar ankul ɗinta. Surutun da take amma ita Manal ɗin sam ba ta wani fahimtar komai. Wai ni kam lafiya duk kin zama wata suku-suku ko duk gajiyar bikin ce haka auta? Didi Shashida ce ta yi maganar tana zama kusa da Manal ɗin da ke kwance a doguwar kujera idanuwanta a lumshe. Da suka shigo gidan ta zube a wajen tana bitar abin da ya faru a Zaria. Ƙaramin murmushi ta saka ma 'yar uwar tata sai kuma ta yunƙura ta tashi zaune sosai. Babu komai Didi, kawai na kwanta ne dai. Murmushi Didin ta yi mata sai kuma ta kai hannu ta ɗan shafi fuskar tata. Auta, gyaran jikin nan na amsar ki sosai. Idan kika so duk sai ki canza kamar wata amarya da ke. Da sauri Manal ta ɓata fuska. Za ta yi magana aka bugo ƙofar falon da ƙarfi har sai da dukkaninsu suka razana. Hajiya ce sai yaranta biyu biye da ita. Cikin hargagi da masifa ta shiga kwala kiran ainihin sunan Ammi. Dukkan su miƙewa suka yi don yadda take a birkice ɗin nan zaka san babu lafiya. Ita kanta Ammin da sauri ta fito ɗan kwalinta a hannunta. Ya salam Hajiya, me ya faru? Amin ta faɗa tana ƙarasowa cikin falon da sassarfa. Oh, tambaya ta ma kike me ya faru ko? Wai Asiya, ni kam ko dai ke ce kika haifar min Yazid a gidan nan ne? A hankali Ammi ta sauke ajiyar zuciya tana girgiza kanta. Sai kuma a nitsa ta bata amsa da cewa, Hajiya ki yi haƙuri, ban san me kike magana a kai ba. Yazid ai kowa ya san ke ce kika haife shi ko? To kuwa tunda har kin san ni ce na haifi abina to ki fita daga sabgar yaro na. Dan wallahi idan ma kina mafarki ne to ki farka. Kuma sannan ki je ki sanar ma bokanki a nan an fi ƙarfin ki, an fi ƙarfin tsafinsa. Alhaji dai da kika iya mallaka har kika aura kin ci nasara. Wata ran kuma ruwa zai ƙare ma ɗan kada shi ma. Amma Yazid har gaban abada ba zai auri wannan irin taki ba. Wancan ma ya samu ya gudu da ƙyar ko na ce uwarsa ta miƙe tsaye a kanku. Shi ne za a ƙududdubar min yaro da tsafi da asiri a haɗa shi da sauran ciwo ko? Kuma wallahi daga yau sai yau idan kika sake ɗaukar min yaro ya kai ki unguwa duk abin da ne miki ke ce kika ja shi a gidan nan. Mayyar mata kawai. Haba mamma, na fa yi miki bayani daɗi ne ya ce mu je, ba laifin Ammi ba ne. Yazid da ya shigo falon ya katse ta cikin sarƙewar murya. Kansa ta juya da masifa kamar za ta cinye shi. Har da faɗin idan har bai rabu da Manal ba Allah sai ta ɗaga masa mama. Sai kuma ta juyo ga Amin ta ci gaba da Sai kuma ta kuma juyowa ɓangaren Amin ta ci gaba da mata zagi na rashin mutunci da gori. Gaba ɗaya rayukansu Shahida sun gama ɓaci. Yayin da Manal ta kasa haƙuri ta yunƙura za ta tanka mata, Ammi ta hana ta.
Haka dole ta yi shiru. Da gudu Manal ta bar falon, kuka mai ƙarfi na ƙwace mata. Hakan ya sa Amal bin bayanta, ita ma zuciyarta tamkar za ta kama da wuta. Sam, bata so Ammi ta hana ta ba. Amma ko ba yau ba ta ɗauki alwashin sai ta goge ma matan nan abin da ke kanta. Haba, wannan abin ya isa haka mana. Ta rasa me yasa mutanen nan ba su da adalci sam. Kowa dai amminsu, kowa amminsu, sai ka ce ita kaɗai ce kishiyarsu. Ta ga dai su ma dai kishiyoyin juna ne. Amma ba sa fitinar junansu sai amminsu. Shin, sai yaushe ne amminsu za ta ji daɗin rayuwar aurenta? A gidan mahaifinsu ba ta zauna lafiya ba, fitinar miji da ta uwar miji. Aka dawo ta kishiya har sai da ta bar musu gidan. Yanzu kuma a nan ta kishiyoyi har biyu. Sosai Hajiya yayi ta dinga yi wa Ammi tijara da jidali tamkar ta samu ɗiyarta. Ammi kuma bata tanka mata ba, kuma bata bar ‘ya'yanta sun tanka mata ba. Hakan kuma shine mafi yi mata ciwo. Kai, su dukkansu wannan shirin da Ammi ke musu a koda yaushe yana ƙona musu zuciya da ruhinsu. So da yawa suna mata abu don ta tanka, amma sai ta basar. Da ƙyar Yazid ya lallaɓa ta ta fita. Suka bar Ammi da su Manal cikin matsanancin ɓacin rai. Ga Ammi ta hana kowa maganar har dare, sashin nasu babu daɗi. Hakan ya sa duk suka kwanta da wuri. Cikin dare Manal ta bar ɗakin nasu da a yanzu yake nata ita kaɗai, sai idan sauran 'yan uwan nata sun zo gidan ne sai ta koma na Ammin. Ɗakin Ammi ta shiga ta same ta tana sallah. Don haka ita ma ta fasa kwanciyar, ta yi alwala ta bi sawunta. Sai da suka yi sallar asuba suka ɗan sake kwanciya, amma Manal ɗin dai tana ta daurewa ne don ba ta jin daɗi. Wai auta, ba za ki tashi a baccin nan naki hakan nan ba ne? Ji fa lokaci, ko karyawa fa baki ba. Ga 'yan uwanki na jiran ki ki raka su gidan mai gyaran jiki. Suna fara damun ki, kuma na san za ki manta da yunwar cikin ki ne ku tafi. Kaɗan Manal ta ɗan buɗe idanuwanta ta kalli Ammi da ke maganar, ta mai da idanuwanta ta lumshe, ta sake naɗe jikinta waje guda. A yanayin mai barci da yanayin muryarta mai zurfi ta amsa da cewa, "Ammi, ba na jin daɗi." Da sauri Ammi ta ajiye abin da ke hannunta ta nufe ta. Zama ta a bakin gadon tare da janye dobet ɗin da take ciki, kana ta ɗaura hannunta a goshinta. Da sauri ta janye ta mai da shi wuyanta. Ya salam, Manal, kin ga tashi mu je asibiti, jikinki yayi zafi. Amma bayan kin yi sallar asuban nan ne zazzaɓin nan ya rufe ki ko? Hannun Amman ta riƙo ta rungume a ƙirjinta cikin rauni ta furta cewa, "Ammi, abin ne zai zo. Ga kuma ƙirjina ya min nauyi. Kwana 2 kenan kullum da safe nake zazzaɓin nan. Shekaran jiya ma da muka taho fa ban da lafiya." Sosai rauni da damuwa suka bayyana a fuskar Ammi. Muryar ta har rawa take yi wajen furta tambayar tata. "Manal, yaushe kuma ya kuma dawo yi miki haka?" "Ammi, duka watannin nan da ban zo gida ba yana yi. Na ƙarshen nan ma kwana na 3 a hospital ma. Hakim ma ji nake kamar zai dawo." "Ya Rahaman, amma a watannin nan idan na tambaye ki kuma sai ki ta cewa babu damuwa? Haka kika dinga shiga cikin wannan halin Manal, amma kina ɓoye mun? Shi yasa tunda na ga duk kin sake figewa na san kina ɓoye abubuwa ne. Dukan wannan ciwon naki yana tayar min da hankali, don Allah Manal ki cire ma ranki dukkan wani abu. Ita fa rayuwa ɗaya ce. Sannan bawa baya kasancewa a cikinta sai da jarabawa dama. Baki ga na haƙura ni ma na manta komai ba? Haka ma 'yan uwanki?" Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai idan wannan shine zuwanku na farko, ku yi mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawa, ta hakan ne kaɗai za ku samu.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips. Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula Sabon maganinmu ne na gyaran breast, amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne, kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 08163923333.